Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman sayyidina Rasulullahi. In dai har matuƙar rabo tana gudanya a jinin jikinka, to billahi alqudrati zaka amfana da abin da zan faɗa a nan. Wannan dalilin fitowa na yanzu, tafiya zan yi, amma dalilin saƙon da na ji na waya shi ya dakatar da ni da tafiyan da zan yi da yi bayani ma 'yan uwa musulmai, al'umman sayyidina Rasulullahi, a yi musu hafi Ramadan. Wannan Ramadan din ta shigo, wa'insu bayan da za su yi, ba hanya, abubuwa ya caɓe, ya tsaya, al'amura sun riƙe. Ba ce ma nai za ka yi kuɗi ba. Abin da za ka ci ka sha ka yi sutura ma 'ya'yanka da kuma iyalanka, sai ka fi arzikinsa, albarkar sayyidina Rasulullahi. Rufin da zai shigo ta hanyoyi daban-daban, ko hanyar ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, ko na kyauta, ko na zakka, ko kuma wani ya zo ya sauke ma wata taska a gidanka, hakan zai zo cikin sauƙi, albarkar sayyidina Rasulullahi. Ba komai ba, ba din komai ba, ta dalilin wannan sirrin. In dai har kana buƙatan ka yi azumi cikin walwala da godiya da sahalewan zuciya da kwanciyar hankali, ka gode ma Allah, to ka yi amfani da wannan sirrin da za mu faɗa. Albarkar sayyidina Rasulullahi zaka amfana. Dalilin da yasa zan ba da wannan sirrin dalili ɗaya ne. Bawan Allah da ya taɓa bina, ya bi ni ta ya ɗau lamba na ya kira ni, "Malam, ina jaraba surruka da yawa ba sa tashi. Na kuɗin nan abubuwa sun tsaya, kasuwan ya tsaya, lamura sun lalace, kuɗi ya tsaya, ga buƙatan kuɗin, ga jinya, ga wani lamura, ga kuma ɓangaren abin da za a sha, al'amuran sun tsaya sun gagara." Na masa gudumawa da wannan sirrin, take Allah ya ba su himman da ya ɗauka ya amfani da shi kamar yadda na faɗa. Cikin taska ta Allah, cikin taska ta Allah, cikin taska ta Allah ya amfani da shi, Allah ya kawo ƙarshen matsalar da yake. Abin da nake buƙata da kai, Allah ka saurari wannan sirrin, ko ba za ka amfana ba, kai sharing ma ƴan uwa, wa'yansu za su amfana kuma za su ƙaru. Allah, akan samu ganyen tumfafiya kamar yadda kuka gan shi haka. In ka samo shi, ana samo guda 105, adadin Suratul Kahfi. Za ka samo shi, ka rubuta kowace ganye guda ɗaya, za ka rubuta ma kowane aya na cikin Suratul Kahfi har zuwa adadin ayoyinta. Albarkar sayyidina Rasulullah, kowane ganye, kowane ganye, kowane ganye za ka rubuta aya ɗaya na Suratul Kahfi. Bayan sa sai ka sa wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Sai ka sake samo ganyen tumfafiya adadin Suratul Dahe. In ka samo adadin Suratul Dahe, sai shi ma kowace ganye sai ka rubuta masa aya ɗaya ta Suratul Dahe. In ka juya bayan, sai ka rubuta masa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Dan uwa, ko da wasa ka aikata wannan sirrin, kowanne daban-daban. Wancan na Suratul Kahfi zaka shanya shi ya bushe, wannan zaka shanya shi ya bushe. In kana so ya bushe cikin sauri, sai ka kirɓa shi da rubutun, zaka kirɓa, alƙalami da tawada ake rubutawa. Ka kirɓa shi don girman Allah, ka shanya sai ya bushe, zai saurin bushewa in ka kirɓa. Sai ka daka shi ya zamo gari. Ka ware gari daban, tsaki daban. Garin ka bar shi daban, ka kulle shi a bakin leda ko a tsumma, saboda tsumma baya lalata magani. Tsakin sai ka zuba masa turare na binta, shi Suratul Kahfi kenan. Dan Allah, lokacin da zaka kwanta bacci, dan Allah ka ɗau wannan garin, ka samu ƙwarya sabo, ka barbaɗa wannan garin a ciki. Dan uwa, in ya cika minti 10 ko 15, ka ɗauka ka sha, ka shafa a jikinka. Tsakin samu gaushi, ka turara jikinka da shi, ka kwanta da izinin Ubangiji. In kana yi, ka faɗa ma Allah buƙatan ka, ga taskan da kake so buɗe ma, ga buƙatan kuɗin, amma yanayin yanda za a yi amfani da kuɗin, kuɗin su zo sun kasa, al'amuran su tsaya sun tsaya, al'amuran sun tsaya, komai ya daƙile, ka faɗa ma Allah. In gari ya waye, na Suratul Dahan nan shi ma haka zaka ɗebe shi, garin ka barbaɗa shi a cikin wannan ƙwarya. Wannan tsakin nasa sai ka barbaɗa shi akan garwashi, shi ma ka turara jikinka da shi. Garin zaka barbaɗa shi a cikin ruwa, in ya jiƙa ka shafa a jikinka. Garin ka cakuɗa tsakin da turaren salamu alaikum. Dan uwa, so kake arzikin ta sauko ma ko ba sallama? To ka bar ka cakuɗa shi da turaren salamu alaikum, sai ka turara jikinka da shi kafin ka fita kasuwa ko kuma kafin ka ƙara wata mu'amala. Albarkacin wanda ya yi ni ya yi ka, Allah zai duba ma lamarin naka da izinin Ubangiji. Yanda ya duba ma wannan bawan Allah ya kira ni yake ta mun godiya, kai ma Allah zai buɗe ma, kuma zai nuna ma taskan. Shi kaɗai yake raba taskan da bai ƙarewa. Zai ba mu wancan, ya ba mu wannan, ya baka yau, baka gobe, baka anjima, ya ƙara ma. Bai da rana ko lokacin da za a ce taskan ta ƙare ma Allah, sai dai ka ƙi roƙonsa ya fishi da kai, ka shiga jarabawa, ka shiga kunci, ka shiga damuwa. In ka roƙi Allah zai zare ta kuma zai kawo ƙarshen matsala. A sa himma, a yi ƙoƙari. Bayi da lokacin yi, zaka iya yi yanzu, zaka iya anjima, gobe zaka iya yi. A ci gaba da yin wannan sirrin na kwana 3, billahi alqudrati, ko da kai ne kundaru wanda kayansa yake kulle kulle, Allah sai ya buɗe ma taskan da zaka yi arzikin da a layin ku sai an faɗe ka, a unguwar ku sai an faɗe ka, a garin ku sai an faɗa. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Ai sharin saboda matsayin sayyidina Rasulullahi. Muna yi kowa fatan alkhairi.